Assalamu alaikum 'yan tsakar gida, barkanmu da wannan lokacin da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Na san wasu za su ce, to yau kuma wani uzurin za a bamu. To, ban da abin da zan ce sai dai in ƙara baku haƙuri bisa ga yadda ayyuka suke zuwa mana a wannan lokacin. Kusan dai komai sai Allah ya yi, kuma ɗan adam shi yana yin nasa ne, Allah kuma yana nasa. Abubuwa ne kashi-kashi suke ta faruwa waɗanda wasu ba zai yiwu ma in zo na lissafa muku su a nan ba, wanda kowa ya san yadda rayuwa take da up and down. Kawai abin da nake buƙata daga gare ku shine ku taya ni da addu'ar daidaituwa al'amura, yanda abubuwa za su ci gaba da tafiya kamar yadda aka tsara. Sanin kanku ne yadda na ɗauko wannan shirin, ba asali na ba ne al'amura za su dinga faruwa haka. Wai suna cewa na fara gajiya, wai suna cewa ma ko wani abin ne yake damuna. To babu abin da yake damuna kuma ba gajiya na fara ba. Kawai dai abubuwa ne da suka taru suka yi yawa, suka zo suka cakuɗe, wanda suka haɗu da tangarɗa da nake samu daga kayan aiki wasu lokuta. Wani lokacin kuma ya kasance daga al'amura na uzurarkar rayuwa na yau da kullum, wanda abubuwa da dama sun faru a cikin wannan satin da ba zai yi in zauna in lissafa muku ba, sai dai fatan addu'ar ku da fatan daidaituwa al'amura. Wannan yana daga cikin dalilin da ya saka kamar yadda na saba idan na yi muku fashi na kan kawo muku aiki ranar Juma'a. Yau na ce mu yi haƙuri gaba ɗaya, kuma in sanar da ku cewa mu haɗu mu yi haƙuri, mu bari sai gobe mu fara kawo muku aikin, da zumma cewa zan zauna ne garan bawul na gyara yanda abubuwa za su ci gaba da tafiya kamar yadda aka saba. Na tabbatar duk daɗin da kuke ji na labarin ba za ku taɓa jin daɗi ba idan ya kasance ana muku a sharuwan tsuntsaye, ko kuma za ku zauna zaman jiran labari bai zo ba sai bayan kun yi bacci da safe ku ga cewa ya zo. Musamman ga wanda suke ƙoƙarin ganin cewa sun fito a cikin wanda suka fi kowa yin comment akan lokaci. To ina ƙara baku haƙuri dukanku tare da yi muku albishir ɗin cewa da yadda Allah daga yau ina mai kyautata zaton cewa sai dai kuma idan wani abin da ya fi ƙarfin mu, labarai za su ci gaba da zuwa akan lokutan da muka tsara na al'ada tun da muka fara wannan shiri. Ma'ana kowane labari da ya kamata ya zo ƙarfe 5 zai zo ƙarfe 5, sannan 5:30 mai bi masa ya zo, ƙarfe 6 kuma mu gama kawo labaranmu guda uku kamar yadda muka saba. Da fatan za ku yi min afuwa na jinkirin da aka yi, da kuma fatan za ku ci gaba da taya ni addu'ar daidaituwar lamura da kuma nasarar wannan shiri da muka ɗauko. Ku kuma yi haƙuri na wannan jinkiri na rashin zuwan labarin jiya da yau. Insha Allah mu tara da ku ƙarfe 5 na gobe, inda za mu ci gaba da kawo labari. Sannan sauran labarai da muke kawo a tashar tsakar gida da babbar tashar mu ta tsakar gida, su ma duk ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Za mu yi tsarin da kowane labari zai dinga zuwa a lokacin da ya kamata ya zo da yadda Allah. A ƙarshe ina ƙara godiya a gare ku bisa ga yadda kuke haƙuri da ni da kuma bibiya al'amura na a kowane irin yanayi muke ciki. Na gode sosai, Allah ya bar ƙauna, Allah ya cika muku dukkanin burukanku. Na ku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.